بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin 23 ga watan Ramadan, hijira 1443 daga Maka zuwa Madina, wanda ya dace da 24 ga watan 4, miladiya 2022. To, kafin fara tafsiri akwai tambayoyi kamar haka. Wanda yake cewa, Malam, Abu Huraira ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya yi zamani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta a shekara ta 5 bayan hijira. So da ya zauna da ma'aiki shekara 5 kafin ya bar duniya. Kuma har ma a tarihi ana cewa ya fi kowa ruwaito hadisi daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So da shi tun da ya musulunta bai taɓa rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai bacci ya raba su har zuwa lokacin da ya bar duniya. So da aka yaro ya ci hadisi sama da 5,000 da wani abu. To sai wannan kuma yake cewa, malam, mutum ne ya samu sallah raka'a ɗaya a sallar isha, to yaya zai yi? Yadda zai yi shine zai ciko ragowar raka'a uku, kuma wajen cikowar in ya tashi raka'a da zai kawo ta biyu a haƙƙinsa, to zai karanta Fatiha da sura, sai ya zauna ya tahiya, sai kuma ya tashi ya kawo raka'a biyu ba tare da sura ba, kuma karatun a ɓoye. Amma ita waccan da zai tashi ta farko karatunta a waje zai kawo shi Fatiha da sura. In ya zauna ya tahiya, sai kuma ya tashi ya kawo raka'a biyu ba tare da karatun sura ba, kuma a ɓoye. Wannan ita ce surar da tafi. Akwai ɗaya sura wadda na san wasu sun santa. So da hadisin da ya zo akan maganar cika sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ne guda biyu. Ya ce, idza ataitum ila salati fa'atuha bis sakina. In za ku je sallah ku tafi cikin nutsuwa, kar ai gudu. Wa ma adraktum fa sallu, abinda kuka samu sai ku dora sallah akai. Wa ma fatakum, abinda ya wuce muku, fa atimmu, sai ku cika. Watarwa aka ce faqudu, sai ku rama. To shi yasa surar ramuwa sai ta zo mu biyu, akwai ramuwa akwai cikawa. To ni na baka fatawa ne akan cikawar. So da malamai suna cewa hadisin da ya zo akan cikawar ya fi ƙarfi akan hadisin da ya zo akan faqudu. In kuma ka ji wata fatawa sabanin wannan, ita ma ta yi. Allah ba da sa'a. To sai tambayarsa ta biye ce, malam, ina so a bambance mu tsakanin kabali da ba'adi. Kabali da ba'adi, ita kabali ana yin ta ne yayin da mutum ya samu ragi a sallah, abin da ya shafi sunna. Don idan mutum ya rage farilla ba a mata wani hukunci, sai dai ka dawo da wannan farillar, ko kuma idan ka gama sallah shikenan sallar ta ɓaci. Idan kuma a kusa ne sai ka tashi ka kawo wannan farillar da baka yi ta ba. Amma idan sunna ce, to shine mutum zai yi kabalin ya manta. To wannan shine dalilin hisa ya kabali. Ita kuma ba'adi, idan mutum ya ƙara wani abu a sallah, ko farilla ko sunna ko mustahabi, idan mutum ya ƙari zai yi ba'adi. Sannan bambancin su na biyu, kabali ana yin ta kafin sallama, ba'adi ana yin ta bayan sallama. Wannan a mazhaban mu ta Malikiya kenan. Amma wasu mazhabobin ma da kabali da ba'adi duk ɗaya ne. Amma dai wannan shine fatuwar da kake so a maka bayani akan ta. Allah shine masani. Wannan tambaya ce, malam, dangane da sayyidul istighfari, an ce mace za ta ce wa ana amatuka maimakon wa ana abduka, wanne ne ingantacce?
Sayyidul istighfar kowa ya san shi aiko, shine istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta shi da safe, idan Allah ya ɗauki rayuwarsa a wannan wuni zai shiga aljanna. Wanda ya karanta shi da yamma, in Allah ya ɗauki rayuwarsa a wannan dare zai shiga aljanna. Yana daga cikin hanyoyin shiga aljanna. Allah ka datar da mu. To shi sai da istighfar lafazinsa shine Allahumma inni abduka, ya take kai? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Za ku yi samun wata ruwayar an samu takadimi ko ta'akiri, ni wannan ita ce wacce na haddace. To wannan inda ka faɗi wannan kalmar to kai sayyidul istighfar. So da yana cikin zikirin safe da zikirin yamma. To shi mai wannan tambayar abin da yake tambaya shine nan da aka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abdika. To wannan wa ana abdika, shin mace ma in za ta faɗa abdu za ta ce ko ama? So da kaga shi abduka bawa, amatuka baiwarka, shine tambayar da yake. To da sayyidul istighfari da sauran addu'o'i duk da suka zo da sigar namiji, wanda suka zo da sigar abduka abduka, to abinda malamai ke cewa idan mace za ta canza sigar abdu ta koma ama, wa ana abduka sai ta koma wa ana amatuka. Wannan shine fatoyin da magabatanmu suka bayar. Shekul Islam a cikin Majmu'u Fatawa ɗinsa haka yi ba da wannan fatawar cewar mace za ta canza a madadin abduka sai ta koma amatuka. To haka ne shi a Ibn Hajar al-Haythami, ba al-Asqalani ba, Ibn Hajar al-Haythami shi ma a cikin Majmu'u Fatawa ɗinsa shi ma haka ya ba da fatawa cewar maimakon wa ana abduka sai ya koma wa ana amatuka. To haka Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala kafin ya mutu shi ma an masa irin wannan tambayar, haka ya ba da fatawa mace sai ta canza lamirin abduka ya koma amatuka. Amma dukkaninsu kuma a fatawoyin suka ce in ko mace ta faɗi zahirin hadisin wa ana abduka babu laifi a ciki. So da ka fatawar za ta zama guda biyu kenan. In ka ji wani malami ya ce mace ta canza ta koma wa ana amatuka, to dogaransa da abin da waɗancan malaman suka faɗa. Amma dukkaninsu malaman a cikin fatawoyinsu kuma sun faɗi cewar idan mace ta ci gaba da ana abduka babu laifi yayi. Dalilinsu shine kalmar abdu tana ɗaukan namiji tana ɗaukan mace, kamar kalmar zauju tana ɗaukan zauja tana ɗaukan azzauji. Sai suka ce to an faɗa a zahirin babu laifi, Allah shine masani. To sai wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, mutumin da yake azumi ya yi bacci ya tashi sai ya gama ni ya yi wanka, malam ya matsayin azuminsa? Azuminsa yana nan. Duk mutumin da ya farki wannan sharrin shaidan ne, azuminsa yana nan, babu abin da ya taba masa azumi. Sai wannan kuma yake cewa malam, shin wace addu'a za ka dinga yi wa mamaci wacce tafi keɓantacciya ta musamman? Eto Allah masani, ni iya abin da na karanta dai ban karanta wani nasi da ya nuna ga wata addu'a wacce take keɓantacciya ta musamman da za a yi wa mamaci ba. Bal dukkanin nasoshin idan ka tattare su da aka yi umarni a yi mamaci addu'a, mamaci yana buƙatar addu'a ne guda biyu, kuma mamaci bayan mutuwarsa babu abin da yake buƙata fiye da addu'a. So shi yasa ma kuskure ne a ce mutum yana da mahaifa sun mutu, rana ta fito ta faɗi bai yi musu addu'a ba, ya aikata babban kuskure. In dai ka san cin abinci a kullum wajibi ne a kanka, to ka sani a kullum wajibi ne ka yi wa magabatanka addu'a, iyaye da malamai. Allah ya ba da umarni ka riƙa yi musu addu'a. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin, har zuwa ƙarshen ayar dai. Wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima To a cikin Allah yake cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. In ka riƙe musu addu'a iyayenka suna raye ma, to ballantana sun mutu kuma sun fi buƙatar addu'ar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ya fi komai alkhairi bayan mutuwar mutum, sadakatun jariya da ilimi da ilmantar, shine ya bar ɗa da zai riƙe masa addu'a. Wannan hadisin yana bayyana falala a ce yau ka mutu a maka addu'a, to malam ka ci ribar rayuwa. To a kan cewar ka mutu ka bar ɗaya ne maka addu'a, kaga wannan zaburarwa ce ga ƴaƴaye kuma, tunda baka isa kai mahaifinka kullum kai masa sadaka ba za ka iya ba, don kuɗi suna da shiga ko ka ce za ka iya ba za ka iya ba. Daidai da naira goma goma ka ce kullum zan ba da sadaka naira 10, Allah bai mahaifina lada, malam ka fara sai ka kasa. Amma addu'a ba kuɗi ba ce, da baki ne. So da ka babu wani alkhairi mutum ya bar 'ya'ya a duniya fiye da ya bar 'ya'yan da za su yi masa addu'a. To addu'ar shine kala biyu, ko ka yi addu'a Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, ko ka yi masa addu'a Allah ya yafe masa zunubansa. Wannan ita ce addu'a da tafi kowace. Yawwa, wannan shine ni abin da na sani cewar addu'a keɓantacciya shine ka yi mahaifanka addu'a da irin wannan sigar: Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yi musu afuwa, sannan kuma Allah ka karɓa musu kyawawan ayyukansu. Idan kuma a fahimtar ka kasan akwai wasu kurakurai da suka yi a duniya lokacin da kake raye, ko a ce irin mutum mahaifinsa ya yi zalunci misali, haka tana iya faruwa, ko a ce ya yi a mu'amala da kuɗin ruwa, kaga duk wannan kai ka san haram ne, amma mahaifinka ya yi mu'amala da su, ko mahaifiya ta aikata wasu miyagun ayyuka duk ka sani, to kuma gashi ta mutu, in dai ba kafira ba ce, sai ka riƙa ambatar wannan ayyuka kana Allah ka yafe mata abubuwan da ta yi na kaza da kaza. Ko kuma kila ka riski mahaifinka da mahaifiyarka wani ya zalunci wani, haka ji tana iya faruwa, ko ka taso da wayanka ga a cikin su lallai akwai wanda yake cutar da wani, ko dai mahaifinka na zalunta mahaifiyarka, ko mahaifiyarka na zalunta mahaifinka, to kuma kaga baka da yadda zaka yi. In ka ce da mahaifinka abba ka yi haƙuri kaza kaza, bai gane ka ba, in ita ce ka ga mata ita bata gane ka, to kaga baka da aiki sai ka ta musu addu'a, abin da ka fahimta kowa Allah ya yafe masa. To wannan dai shine abin da na sani, kuma Allah shine masani, wallahu a'lam. To anan za mu tsaya insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. To dangane da tafsiri yau za mu tashi kan aya ta 31 insha Allah. Ne Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jalla wa ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Jalla wa ala ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, to ku biyo ni, yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allah war rasul, ku bi Allah ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka kibin wannan umarni, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin, haƙiƙa Allah baya son waɗanda suke kafirai.
Wannan ayar jalla wa'ala yana ƙara mana bayani akan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da kuma hukuncin wanda bai yi biyayya gare shi ba. Kasancewar a wancan lokaci Yahuda da Nasara suna yin da'awar cewa su suna son Allah, bal ma sun fi ƙarfin cewa suna son Allah, sun mace su 'ya'yan Allah ne, mun karanta a baya. To amma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sun juya masa baya, sun ƙi su yi masa biyayya. To shine jalla wa ala ya saukar da wannan ayar a matsayin hukunci raba gaddama. In dai Allah kuke so da gaske, ba da'awa bace, ba ƙarya bane, to Allah ya ce ku bi wannan annabi da na aiko muku shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wasu sun bi, wasu basu bi ba, wanda wannan ke nuna cewar ashe da'awa suke, ƙarya suke. Da wani da sun yarda cewar su masoya Allah ne kamar da suke riyawa, to lalle da sun bi umarnin Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya. Hakanan ayar kuma ta bayyana hukunci da matsayi na dukkanin wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai samu soyayyar Allah, zai samu gafarar zunubi. Hakanan ayar ta bayyana hukuncin cewa lallai in dai zaka bi Allah sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a raba su. Yayin da Allah ya bayyana duk wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya kafirta, shine wa man fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Shi yasa babban malami al-Imamu Ibn Kathir yake cewa hadhihi al-ayatul karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatallah. Ita wannan ayar raba gaddama ce, yanke hukunci take ga dukkanin mutumin da ya da'awar yana son Allah, walaysa huwa ala tariqatil muhammadiyya, amma baya bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan da'awa ce. Fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsil amr. Al-Imam Ibn Kathir yace duk wanda yace yana son Allah amma bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, yace kadhibun fi da'awahu fi nafsil amr, a wannan abin da ya faɗa makaryaci ne shi. Hatta ya tabi a shar'al muhammadi, har sai ya bi shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dinin nabawi fi jami'i aqwalihi wa af'ali, sai ka bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunsa da ayyukansa, kama thabata fi sahih, kamar yadda hadisi ya tabbata ta Sahih al-Bukhari an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Sai Imam Ibn Kasir ya togace maganarsa da wannan hadisi: duk wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu a kansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa huwa raddun, wannan abin juyarwa ne. Wali hadha Imam Ibn Kasir yace shi yasa jalla wa ala yace: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so ku. Ay yahsulu lakum fawqa ma talabtum min muhabbatikum iyyah, za ku sami fiye da abin da kuke faɗa na soyayya in dai kuka bi ni. Wa huwa muhabbatahu iyyakum, idan kun ce kuna son Allah, to in kuka bi ni Allah kuma zai so ku. To soyayyar da Allah zai muku ai ta fi soyayyar da ku kuke yi wa Allah. Kama qala ba'dul hukama, sai kuma malam ya kawo maganar malamai suna cewa laysa sha'anu an tuhibba, innama sha'anu an tuhabba. Ba komai bane dan ka ce kana so, amma a ce ana son ka shine komai. Ba haka bane a rayuwa. Da ka so da a soka, gwanda a soka. Dan idan kai ne kake so a rayuwar duniya, to kai zaka sha wuya, amma idan ana son ka fa, kai zaka ji daɗi. Wannan a rayuwar duniya kenan. To haka a lahiran ma, da ka furta ka ce kana son Allah subhanahu wata'ala, da subhanahu wata'ala ya ce yana son ka, wanne ne yafi? Allah ya ce yana son ka shine yafi. To shine abin da malai yake gaya mana anan. To haka dai malai ci gaba da kawo maganganun malamai, nan ne zan tsaya akan abin da malai Ibn Kasir. To wannan shine abin da babban malami Ibn Kathir ya faɗa akan wannan ayar. Amma malamai da suka yi tafsirin ayar suna cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, wannan din in sharadi ne, in dai kuna son Allah, to jawabi sharɗin shine fattabi'uni.
Ku biyo ni. Mana in dai da gaske Allah kake so, in dai da gaske Allah kake so, to ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka bi manzan Allah me zai faru? Shine yuhibbukum Allah, zaka sami soyayyar Allah subhanahu wataala. To wannan kalmar malamai suna cewa muhabbatullah, ana magana soyayyar Allah. Allah yana yin tahaddi, Allah yana jan hankalin bayinsa, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, domin za ka samu kamar da Yahudu da Nasaran suke faɗin cewa su suna son Allah, to lalle da a wasu ta soyayyar Allah sai sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan mu kanmu musulmi mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai muna yin da'awar muna son Allah, to soyayyar mu ga Allah ba za ta tabbata ba har sai lokacin da muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa har ɗaya daga cikin mawaka yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce abin da kake faɗa na soyayyarka ga Allah ko soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, to la ata'tahu, lalle da zaka bi Allah in Allah kake so, da zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan shi kake so. La'anna al-muhibba liman yuhibbu muti'u, domin duk wanda yake son abu to yana bin wanda yake so ne. Idan ka ce kana son Allah, to Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyarka ga Allah tana lizimta maka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya aiko shi. In kuma cewa kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya, to wannan zuwa da gaskiyan yana lizimta maka kai masa biyayya a cikin san da kake masa. Saboda haka duk wanda ka zaba. To shine malamai ke cewa muhabbatullahi naw'an, ita soyayya ga Allah, duk wanda ga yana son Allah ko kafiri ko musulmi, to yana son Allah ne saboda dalilai guda biyu. Allah ya cancanci a so shi saboda ni'imomin da yawa bayi. Akwai wanda yake son Allah saboda ni'imar da Allah ya masa. Dukkaninmu nan babu wanda Allah bai masa ni'ima ba. To ko su kafirai, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ya halicci sammai da ƙasai. To amma su yi wa Allah biyayya, su so Allah so na ibada, ba sa yi. Shi sa soyayyar bayi ga Allah akwai soyayya ta ɗabi'a, akwai soyayya ta ibada. To kafirai suna yi wa Allah soyayya ne ta ɗabi'a, mu ko musulmi muna yi wa Allah soyayya ta ɗabi'a, muna yi wa Allah soyayya ta ibada. Soyayya ta ɗabi'a shine ka so mutum saboda ya amfanar da kai, babu wanda Allah bai amfane shi ba. Shi sa ka ce waye sama da ƙasa, ce maka Allah ne. To ko dan sama da ƙasa da Allah yayi suke amfana da halittu da ya musu da halittar su da yi, Allah ya cancanta su so shi a ɗabi'a. Wannan ita ce ɗabi'a ɗan adam. Duk wanda ya kyautata masa, jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, duk wanda ya kyautata zuciya tana son sa. To Ubangiji ya cancanci a so shi saboda amfanar da al'umma da abin da ya mana. To inda muke bambanta da kafirai, mu kuma muna son Allah so na ibada. Menene so na ibada? Shine wannan aya take gaya mana. Ita wannan aya tana faɗar so ne na ibada, ba so na ɗabi'a ba. Shi yasa Allah ya ce to in dai kuna son sa, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ke nuna yana son Allah so irin na ibada, domin Allah ne ya ce a bi shi in ana son sa. To kana bin sa yanzu ka nuna kana son Allah so na ibada. Amma su kafare kaga da yake son da suke wa Allah so ne na ɗabi'a, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko basu bi shi ba? Basu bi shi ba. Kaga sun faɗi. To wannan shine nau'o'in soyayya ta Allah subhanahu wata'ala, cewar so na ɗabi'a da kuma so na ibada. To sai mu yi ƙoƙari kenan a rayuwar mu mu musulmi, mu ga cewa lalle muna tsatsefewa, muna dudduba, kada mu tsaya a iyakan soyayya ta ɗabi'a. Lallai dole ne mu ƙara da soyayya ta ibada. Kuma da yawa musulmi sun faɗa akan soyayya ta ibada. Zaka ga musulmi yana ta faɗa yana son Allah. Me yasa yake son Allah? Saboda Allah ya halice shi, ya masa kaza. Aka ce to ga abin da Allah ya ce, kuma sai ka ga yaki. Kaga yaki soyayya ta me? Ta ibada. Ya tsaya a soyayya ta ɗabi'a. To wannan kuma shine kuskuren da Allah subhanahu wataala yake sanar da mu cewar mu gyara shi. In kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni.
Lallai dan uwa mai albarka, in kana son Allah so soyayya ta ibada, ma'ana soyayyar da ake ba da lada a kanta, to dole ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin biyayyar ka ga manzon Allah kuma shine biyayya ga Allah, domin idan ka bi manzon Allah ai ka bi Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai saƙon Allah ya kawo. To wannan shine abin da malamai suka faɗa akan wannan jimla ta in kuntum tuhibbuna Allah, yadda soyayyar Allah subhanahu wata'ala take. Kuma abin da ke nuna maka cewar kafirai sun ƙaunaci Allah amma so irin na ɗabi'a, a cikin surar da muka gabata jalla wa ala yake cewa wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Suna da gumaka, suna son gumakan kamar yadda suke son Allah. Kaga wannan aya ta tabbatar da suna son Allah, amma son da suke wa Allah ba so ne na ibada ba, so ne na ɗabi'a. Eh, Allah ya yi su, so da ka sane masa wannan soyayyar. To mu musulmi sai mu gyara kenan. Haka nan ita wannan jumla malamai suna cewa to soyayyar Allah wacce take ta ibada tana da matakai. Matakin farko shine ka so Allah subhanahu wata'ala. To duk yayin da kake son Allah a babi na ibada, wannan yana lizimta maka kaso manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yayin da mutum ce yana son Allah, to a wannan soyayyar Allah, to san Allah ya lizimta masa sai ya kaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine kai masa biyayya a dukkanin abin da ya zo da shi, da abin da ya ce a yi, da abin da ya ce a bari. To yayin da kace kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan soyayya tana lizimta maka dole ka so sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya dalili? Saboda su kuma sahabbai su suka taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tiritiri da yaɗa wannan addini. Lalle ko idan ka so wanda ya zo da addini, ya kamata daga shi sai ka so wa wanda suka taimaka masa wajen yaɗa addini. To yayin da kuma ka so sahabban, wannan ke lizimta maka kuma wajibi ne ka so dukkanin wani mutumin kirki a duniya, muhammadu salihin. Bayan sahabbai duk wani mutumin kirki, kaga za ka ɗauko tun daga tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har a zo kan magabatanka, har a zo kan iyayenka. Wanda a soyayyar mutanen kirki malamai suka ce iyaye su ne suka fi kowa daraja. In dai za ka so wani mutum saboda nagartarsa, to ka fara ƙaunar iyayenka saboda nagartarsu. Amma ku duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka gabatar da soyayyar su akan soyayyar mahaifanka. So da darajar ta su ta wuce nan, darajar su ta wuce wannan. Sai ka so sahabbai tukunna sannan za ka so mahaifanka. Me ya dalili? Su sahabbai ruhinka suka gina maka, iyayenka kuma ba sun gina maka gangan jikin kai. Da sahabbai ba su tiri-tiri sun ba da rayuwarsu akan wannan addini ba, to da kai da mahaifan naka duk gaba ɗaya ba su yi da kuke ba. Kuna gane bambanci bayan Allah? Shi yasa aka kaddamar da soyayyar sahabbai akan soyayyar iyaye. Da sahabbai ba su yi wannan aiki ba, da yanzu ba mu san yadda muke ba. Yanzu da mun isa, to ina ma masallacin yake bare mu zo mu zauna? Shin kuna za mu zo mu zauna nan muna wannan abu? Ba to ina za a yi shi? Da babu musulunci. To shi yasa soyayyar sahabbai tana gaba da soyayyar da za ka yi mahaifanka. Allahu akbar. To amma in ban da wannan matakan guda uku, soyayyar Allah, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar sahabbai, to in ka shigo mataki na huɗu shine soyayyar salihai. To a cikin duk wani mutumin kirki da za ka so shi a duniya, to ya zama iyayenka su ne a farko, sannan kuma sai ka saka dukkan wanda za ka saka. So da duk wani mutumin kirki, to kirkinsa in kana ganin ya maka kirki, to kirkinsa bai kai kirkin da iyayenka suka yi maka ba. Mafi karanta dai zaman da kai a ciki, wani suna da aka siya maka da tufafi da saka a makaranta, duk ba wani mutum ne maka banban da magabatanka. Duk wani mutumin kirki da kake jin ka amfana da shi, ba don wa'ancan sun yi aikin farko ba, to da ba za ka ga mutumin kirkin ba ma haka amfana da shi. Ina fata an fahimci bambancin. Amma su kuwa sahabbai da mahaifan naka da mahaifana da kowa da kowa, da ba su yi wancan aikin ba, to damuwa ba mu samu wannan alfarma ta addinin musulunci muna wannan abun ba. To shi yasa su aka fara gabatar da su akan wannan. To wannan shine matakan da malamai suka faɗa akan soyayyar Allah da matakin da ake bi. To abin da ya rage mana yanzu da ni da ku, kowa sai ya je ya caje imaninsa, ka je ka bincika ka gani a wayannan matakan soyayyar, shin Ka ce kana son Allah, eh, ni ma na faɗa. To a soyayyarka ga Allah, shin kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Eh, ina son sa. To da kake son sa, kane masa biyayya? Eh, ina masa biyayya. Na uku, sahabbai kana ƙaunar su? Eh, ina ƙaunar su. To me ya ƙaunar sahabbai? Shine girmama su. Su sahabbai babun su zaka yi ba. Ka riƙa jin waɗannan bayan Allah sun yi abin da ba wanda ya isa ya biya su a duniya sai Allah. Ka riƙa jin nauyinsu a cikin zuciyarka. Shi yasa a matsayinsu na mutane, ko da ka ji wani hadithi ko wani tarihi da aka ce sun yi kuskure, ƙaunarka gare su da girmansu da kake gani, wannan zai hana ka har ka faɗi wata mugunyar magana ko mai ƙanƙantar ta akan wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana karanta hadisi zai ce ga wani an samu wasu 'yan abubuwa waɗanda yau da gobe mutane ne, to amma kafin ka ji guda ɗaya ka ji nagartarsu sau dubu miliyan. Kaga rashin adalci ne ka ce wannan kuskuren ƙwaya ɗaya za ka tsaya kai ta rigima a kansa, ka ƙyale wancan dubu miliyan ɗin. Wannan shine matsayin sahabbai a gare mu. To wannan shine matakan da malamai suka faɗa akan matsayin soyayyar Allah subhanahu wata'ala da matakan da take bi. To babban malamin Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo bayanin wani malami, Sahal bin Abdullahi at-Tustari. Sahal bin Abdullahi at-Tustari malamin tafsiri ne, shi ma ya rubuta a cikin tafsirinsa. To Imam al-Qurtubi ya yi hikaya ta abin da malamin ya faɗa yadda ya zo kan wannan ayar. Shi Sahal bin Abdullahi Tustari yake cewa alamatu hubbillah hubbil Qur'an, wa alamatu hubbil Qur'an hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam, wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallama hubbis sunnah, wa alamatu hubbillah wa hubbil Qur'an wa hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hubbis sunna shine hubbil akhirah, wa alamatu hubbil akhirah an yuhibba nafsahu, wa alamatu hubbi nafsi an yabghudha ad-dunya, wa alamatu bughd ad-dunya alla ya'khudha minha illa zad wa bulgha. Abinda malami yake gaya mana a ƙarƙashin wannan ayar, in dai kana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga matakin da zaka caje kanka. Alama soyayyar Allah shine aga kana son Alƙur'ani. Shi ko alama soyayyar Alƙur'ani shine ka karanta shi ka aiki da shi. Yace to alamar san Alƙur'ani kuma shine aga kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alƙur'ani. Ai ba ka so abin da ya zo da shi kuma shi ka ce ba ka san sa ba. Ko a Hausa ana cewa ba ka so uwa ka kidanta ba, misali nake faɗa da Hausa nan ku gane. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To alamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine kaso sunnarsa. In dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaso sunnarsa. Haka ya ce shine wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam hubbis sunnah. Dan ba ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka kasa koyi da abin da ya aikata wanda zaka iya ba. Akwai abin da ba zaka iya ba. Sai ya ce wa alamatu hubbillah. To idan ka haɗe guda hudun nan, Malam Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce wa alamatu hubbillah wa hubbil Qur'an wa hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hubbis sunna. Alamar san waɗannan abubuwan guda huɗu shi ke nuna hubbil akhirah, kana son lahira. Gaskiya ne, duk yayin da ka rasa soyayyar ɗayan hudun nan, to kai ma ai ba za ka so lahira, don ka san akwai matsala. Amma duk yayin da ka samu cikar hudun nan, kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son Alqur'ani, kana son sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to alama ne na cewa lahira ma kana son ta. Don wanda baya son lahira ba ruwansa da wa'annan, domin soyayyar ba da baki ba ne. Duk wanda ya san akwai lahira za a yi masa hisabi, ba zai wasa da abubuwan nan guda huɗu ba, ba zai wasa da dokokin Allah ba, ba zai wasa da Alkur'ani maganar Allah ba, ba zai wasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jakadan Allah ba, ba zai wasa da aikin da manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce bi koyi da shi. Duk wanda yake son lahira ba zai wasa da wannan ba. Sai malamin ya ci gaba da cewa to wa alamatu hubbil akhirah, alamar kuma kana son lahira shine an yuhibba nafsahu, shine mutum ya so wa kansa abin da zai amfane shi. Duk wanda ga yana son lahira to alama ne yana son kansa. Amma duk wanda ga baya son lahira yana wasa da ita, to alama ne da baya son kansa. Da duk wanda yake so ya tsira ranar gobe alkiyama, to zai riƙa haba haba da taka tsantsan da ranar gobe alkiyama.
Bayan Allah, ku duba rayuwar inda mun yadda lahira gaskiya ce, mun yadda yau mai hukumin nasu da rabbil alamin za ta yi aiki, za mu tsaya gaban Allah. Inda mun yadda da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu qadama abdin amama Allah hatta yus'alu an arba, kowa sai ya tsaya gaban Allah shi da Ubangiji an tambaye shi abu huɗu. Inda mun san wannan, to lallai waɗannan matakai guda huɗu ba za mu yi wasa da su ba. Soyayyar Allah, mu bi shi. Soyayyar Alƙur'ani, mu karanta shi mai aiki da shi. Soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama shi, mu bi shi. Soyayyar sunna shine a yada ta ko ina a karanta. Duk wanda ya ga yana wannan hudun, to alama ne na yana son lahirarsa. Amma wanda baya son lahirarsa, bai damu da ita ba, komai ta fanjama fanjam, komai zai faru ya faru, za ga ba ruwansa da waɗannan abubuwan guda huɗu. Wannan malamin Sahal bin Abdullahi Tustari sufi ne, malamai sun kawo tarihinsa, amma shi ne ke faɗa wannan magana. Ku koma cikin tafsirin Qurtubi ƙarƙashin wannan ayar, za ku ga maganganun. Duba abin da yake faɗa, yake cewa duk wanda yake son lahirarsa zai kula da hudun nan. To kuma duk wanda yake son lahirarsa alamu ne na yana son rayuwarsa. Amma duk wanda baya son lahira yana wasa da ita, to wallahi baya son kansa. Tun mutumin da yake wasa da lahira baya son rayuwarsa. Wannan rayuwar ta duniya kwana nawa ce? Tabbatacciyar rayuwa ita ce lahira ba. To amma saboda wannan rayuwar alƙalilatul faniya, yar ƙaramar rayuwa cakurkura, bata kai cikin wani abu ba, sai ga mutum yana wasa da lahirarsa, yana kanta faru da ita. To guduwa wanda wannan malami yake faɗa, ya ce lallai wa alamatu hubbil akhirah an yuhibba nafsahu, alamar mutum yana son lahirarsa shine ya so rayuwarsa. Wa alamatu hubbi nafsi an yubghida dunya, sai ce alamar mutum kuma yana son kansa shine ya riƙa gaya wa kansa kyamatar duniya. Shine duk wanda yake son rayuwarsa kullum zai riƙa kyamatar duniya ne. In nace kyamatar duniya shine duk wani abu da zai jefa ka halaka a duniya ba ka san sa, ka haƙura da shi, komai daɗinsa komai girmansa, saboda me? Kana da manufa, kana son rayuwarka. Amma ku duba rayuwarmu a duniya, abin da bai kai ya kama mutum sai jefa halaka. Alamar kana son ranka shine ka kyamaci duniya. Kyamatar duniya shine ka guje ta a duk inda Allah baya so. Ba ana nufin wai in halal ta zo maka ko ka samu kuɗi ka ce baka so ba.